Wani bawan Allah ne yake da mata, da yake da mata suka haifi 'ya'ya takwas. Wannan ina baku labarin da bai wuce sati 2 zuwa 3 ba. Kuma labarin nan ya faru ne daga Tudun Yola zuwa Ɗorayi. Kuma gurin da abin ya faru a Tudun Yola naje, kamar yadda kuma gurin da abin yake faruwa yanzu a Ɗorayi shi ma naje. Kaga wannan labari ne da na gani da ido na nake so na ba da labari. Wani bawan Allah ne ya auri wata baiwar Allah, iyayenta suka rasu, ba ta da kowa sai shi, suka haifi 'ya'ya takwas, kawai ya gudu ya batta. Wannan wani irin zalunci ne, kana namiji ka zama rago. Ai gwanda ko maula ka ringa tsaya kana yi kana bata abincin. In ma kai ka mutu ba za ka yin, zuciyarka ta mutu ba za ka yin kowace irin sana'a ba. Da ka gudu ka batta, gwanda ka tsaya kawai kai dan maula ne da haka kake ciyar da ita. Akalla za ta samu kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa. Da ƙarshe gidan da suke haya aka tashe su, ta rasa inda za ta je, ba ta da dangi. Da haka sai ta je wani kango a cikin Tudun Yola, a nan ta zauna da 'ya'yanta. Mai ginin kangon ya yi wani ɗaki da ake ajiye kayan gini, a nan mata take kwanciya da 'ya'yanta guda takwas, ba ta da komai. Sai dai da safe ta je gidan wanki, ko in wata mai kitso za ta yi kitso ta tsaya ta mata kitso. Can katar rami ne a kangon, shi ba a kewaye yake ba, ruwa ne, in an yi ruwa mutum ya shiga cikin ruwan zai iya guduwa da shi. Wani bawan Allah, wani ɗan siyasa, sai turo min hoton, yana cikin wayata bidiyon. Ya ce, "Malam, wani ne ya kawo mu, amma ni so nake abin da zan bayar lalle a taimaki wannan matar da shi." Da na tashi na je na ga kangon, na ga inda suke, muka zo mu kama mata gida a Ɗorayi. Shi wannan bawan Allah shi ya ba da kuɗin gida a Ɗorayi, aka bata 80,000 80,000, ya kama mata na shekara 2. Ba ta da komai na shimfiɗa, ya sai mata katifa guda biyu, ya sai mata kayan ɗaki, a leda, ya sai mata duk abin da take buƙata, har ga wanda za ta dafa abinci sai da ya bata. Ya ce wata sana'a zaki? Ta ce sana'a wara. Ya ɗauki 20,000 ya bata dan ce wannan sana'a. Sannan ya sai musu abinci akalla ya kai na naira 60,000. Matan nan sannan take ta je tana zaune a wannan gurin. To tambayar a nan gurin, in waɗannan abubuwan suka ƙare ya za a yi? Yaya za a yi? Wanda na tabbatar a Ɗorayi za a iya samun gida na miliyan 1.200,000, za a iya samun gida na miliyan 1.500,000. Ba za a samu wanda zai balantiya wannan matar ya siya mata wannan gidan ba, shi kuma Allah ya gina mai a gidan aljanna. Lalle ina kira ga wanda suke da hali su zo a kai su har gidan matan nan, su siya mata gida da bai fi miliyan 1.200 ba ko da 500, su rubuta sunanta ba sunan mijin ba, su danka mata, don ita ba za ta gudu ta bar 'ya'yan ba, amma shi uban ya gwada halinsa zai iya guduwa ya batta. Da muka je da wani lokacin da za a kai kayan, shi wancan wanda muka je da shi yana kuka, ita ma tana kuka. Wannan shine a halin da mijin ya je bata, duk da tana da yarintar da za ta iya shiga karuwanci, ta ringa neman kuɗi ta hanyar karuwanci, tana zuwa tana bawa 'ya'yanta, amma ba ta yarda da wannan ba. To lalle al'umma musulmi wanda yake da hali lalle ya ƙoƙari ya bincika ya ga inda wannan mata take taimake ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi." Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon dan uwansa. In ka yaye wa dan adam bakin ciki, ka kuma ranar alkiyama Allah zai yaye ma bakin ciki. In ka taimaki wani, Allah zai taimake ka. Shugabanninmu ba za su taimake mu ba, ba ruwansu da mu, ba su da alaka da mu. Mu za mu ringa taimakon junanmu sai Allah ya taimaka mana.